Dai na san hadisin ƙarshe a kitabu babu wasiya ba mu yi shi ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A cikin Muwatta Imam Malik muna kitabu tadbir, muna cikin babu wasiyyati fi tadbir. Wato shigar da wasiya cikin tadbir. To za mu karanta hadisin ƙarshe a wannan babin don na tabbatar ban yi shi ba. Qala Malik fi rajulin a'taqa nisfa abdin lahu wa huwa marid fa batta itqa nisfi أو بت إتقه كله، وقد كان دبر عبدا له آخر قبل ذلك. قال يبدأ بالمدبر قبل الذي أعتقه وهو مريض، وذلك أنه ليس للرجل أن يرد ما دبر ولا أن يتعقبه بأمر يرده به، فإذا أتق المدبر فليكن ما بقي من الثلث في الذي أعتق شطره حتى يستتم إتقه كله في ثلث مال الميت، فإن لم يبلغ ذلك فضل الثلث أتق منه ما بلغ فضل الثلث بعد إتق المدبر الأول. Wata Imamu Malik ya ce, idan mutum yana cikin rashin lafiyansa na rasuwa, ya ‘yanta rabin bawansa, ya zartar da wannan ‘yancin, alhali kuma kafin nan yana da wani bawan da ya ‘yanta shi an dubrin, ya ‘yanta shi cewa idan ya rasu ya tafi. To a nan za a fara da mudabbar, saboda mudabbar ba kaman wasiya ba ne, wasiya za a iya dawowa a cikinta, amma tadbiri musamman a maza wajen Imamu Malik ba za a taɓa dawowa a ciki ba. Saboda haka za a fara da mudabbar ne. Idan ya zama mutumin baya da kuɗi da zai ƙunshi ‘yantar da mudabbar da ‘yantar da wannan bawan da ya ‘yanta a lokacin da bai da lafiya, to za a fara wato sulusi ba za su shiga cikin sulusi gaba ɗaya ba, to za a fara da mudabbar. Saboda ba zai iya dawo da abin da ya tadbiri kamar da muka ce, kuma ba zai iya bibiyansa da wani abu wanda zai mai da mudabbar ɗin cikin mallakansa ba. Idan mudabbar ya zama ya ‘yantu, to abin da ya ragu ya zama kuma har yanzu a cikin sulusin dukiyar mutumin akwai ragowa. To abin da ya ragowa sai ya zama wannan kason ragowan komin percentage ɗin abin da ya ragu, to shine percentage ɗin da ya ‘yantu a cikin wannan bawan da aka ‘yanta sashinsa. Ina fatan mun fahimta. Yanzu sai a duba misali mudabbar value ɗinsa a 800,000 ne. Shi kuma wannan bawa da aka ‘yanta shi daga baya valunsa shi ma 800,000 ne. Shi kuma abin da ya bari har da komai da komai miliyan 3 ne. To saboda haka sai a ce yanzu mudabbar ya ‘yantu. Abin da ya rage a sulusi yanzu 200,000. Saboda haka 200,000 ne kimanin abin da ya ‘yantu a wannan bawan da aka ‘yanta a cikin rashin lafiya. Sai ya je ya nemo 600,000 ya cika in yana son ‘yancinsa cikakkiya. In ba haka ba, magada sun mallaki kwatankwacin wannan kason daga cikinsa. Mun yi bayanin cewa ba zai zama kason kuɗi ba, saboda yanzu kuma magada suna da ‘yanci su yi wa abin da suka mallaka kuɗi da kansu su kuma.
To, falyakun ma baqiya min ath-thulusi fil ladhi ataka shatrahu, abin da ya ragu daga sulusi, kaga 800,000, abin da ya ragu 200,000 daga sulusi idan dukiyansa gaba ɗaya miliyan 3 ne. Hatta yastatimma itquhu kulluhu, har ya zama wannan shi wanda aka yantar a cikin rashin lafiya din ya yantu gaba ɗaya idan kuɗin ya shiga cikin shi. Idan kuma ya istigraqin kuɗin bai shiga cikinsa ba, ya zama dole sai an nemo ciko, to shikenan yana cikon sai ya bare yantu. Fi sulusi malil mayyit, fa in lam yablugh dhalika fadla sulusi ataka minhu ma balaga fadla sulusi. Wato idan ya zama ragowan da ya ragu bayan mudabbar bai kai ya yantar da wannan mutumin ba, to shikenan gwargwadon abin da ya kai din wannan kason shine abin da ya yantu daga cikinsa, ragowan kuma yana nan a matsayin bawa. Ba da itqil mudabbar al-awwal, bayan yanta shi mudabbar da aka fara kaddamar da shi. Wato dai kawai ana magana abin da za a kaddamar tsakanin mudabbar da wasiya ne, tsakanin tadbiri da wasiya ko? Babu masir rajuli, musamman ita wasiya anan an yi ta a lokacin rasuwa ne, a cikin rashin lafiyar rasuwa. Babu masir rajuli walidatahu idza dabbaraha. Wato wannan yana magana akan haƙƙin tasarrufi cikin mu'amala, ba kyauta ko saidawa ba, da wanda yake mudabbar, wato bai wanda take mudabbara a ko mutaka an dubur. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر دبر جاريتين له فكان يطأهما وهما مدبرتان. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi kamar yadda muka gani daga Imam Malik, daga Nafi, daga Abdullahi Ibn Umar, cewa Sayyidina Abdullahi Ibn Umar din yana da kuyangu guda biyu, ya yi tadbirin su cewa in ya rasu su ‘yantattu ne. Amma duk da haka yana zuwan masu a wannan yanayin duk da suna cikin halin tadbiri. Wato yana nuna cewa a ‘yancin zuwan kuyangun kenan. Domin abin da ya sa kullum ana neman mace mafi kyan halinta ne. Idan Allah ya taimaka sai ta zama ta haihu, da kaga matsayinta ya ma ƙaru akan mudabbar ko mudabbara, ta koma ummu walad. So matsayinta ya ƙara ƙaruwa. Ko? La tuba'u bihalin, sabanin mudabbar akwai yanayi wanda yake a wajen malaman malikiya sun takaita yanayin ƙwarai da gaske, to amma a sauran malamai sun tafi akan sun faɗaɗa. Shine kawai misali mutum ya shiga kunci zai iya sai da mudabbar ɗin shi, saboda hadisin Bukhari da Muslim na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya yi tadbirin wani bawansa kuma bai da komai sai shi, kuma ga bashi a kansa. Sai aka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa zai sai bawan kawai, ya sayar da bawan. A Nu'aym ibn Abdullah ya sai bawan a manzan dirhami 800. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mutum ya ce ka je ka biya bashin ka, a kuma kai amfani da sauran, duk da gashi a takahu an dubbe. To amma wannan ya kawo maganganu da yawa a wajen malaman malikiya, da yawan su za su ce maka wannan hadithatu aini, wannan abin da kawai ya shafi wannan mutumin ne, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tasarrufi akan lamarinsa shi kanshi, ba yana nufin kowa ma ya sami kansa a wannan yanayin yana da irin wannan yancin ba. Ko waqi'atu hal, wato abu ne wanda ya shafi wani muayyani, ba zai ta'addi daga kansa zuwa wani ba. Amma kamar yadda muka sani, asalin ahkam shine ta'addin idan ba da wata karina wanda take nuni cewan ya keɓance shi ba, kamar keɓato na ambato ko makamancin wannan, ko abin da ya shafi a rukhsa. Rukhsa kamar yadda muka sani ba a kiyasi a kanta ko idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma mutane rukhsa akan wani abu, to kaga wannan wani abu ne, wani rangwame ne, ba za a gina kiyasi akan shi ba. Haka kuma in wani abu ne wanda ya shafi wani, kaman uktubu li abi shahid, kaga ai an takaita rubutun a kansa, saboda haka ba za a ce ai wannan shi ma ni ma uktub li ba a ganin wasu. Wato matsala ce ta saɓani har da ruksa din ma duka. To Yadda dai wannan shine kaulin jamhur. In ba wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓance ba, ya ce wannan gare ka ne kai kaɗai banda kowa bayan ka, to wannan ko gare ku ku kaɗai banda kowa, bai halatta ga wani bayan ku ba, ko to kaga a nan wajen kaman matsalar haramcin Makka, to a nan ba zai zama abin da za a gina kiyasi a kan shi ba. Ala kulli halin, malaman Malikiya sun tsananta a wajen cewa idan ba iflasi ne mutum ya yi ba, to ba zai yi a ce a saida ba. Wato kuma ka san in an yi iflasi akwai ka'idoji, dukiyar ma zai zama mahjur ne. Saboda haka in ma an sayar din, za a biya masu gado ne, masu rance ne, ba za a bashi ikon tasarrufi a ciki ba. To amma zahirin wannan hadisin yana yukaddiru hadhihi al-ma'ani. Ko dai kamar yadda ya ce, malaman Malikiya suna da fassassari da suka yi. Daga ciki shine cewa wannan hadisa ce ta shafi muayyani, ko a'a, mutumin bashi ya kewaye dukiyansa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama wannan. Ko da yake a wajen su ko bashi ya kewaye dukiya ba za a yi haka sai idan bayan ba mutum. To tunda kamar yadda ka sani, bayan ba mutum dama ba shakka da bashi za a fara, ba za a kai zuwa ga maganan gado da sauran abubuwa ba, yubadda biddain. Saboda haka wannan bayyanannen abu ne. Ala kulli halin dai, ummul waladi ita kaga duka bata cikin wannan. Ko inda ta riga ta zama ummu walad, shikenan ta riga ta saya wa kanta ‘yanci ko ɗanta ya saya mata ‘yanci bayan rasuwan mai ita. Don haka wannan zai zama ashrafu halataiha, zai zama za ta ɗaga zuwa ga mafificin halinta. Saboda haka wannan kamar nau'i ne na karamci daga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar da waɗannan jariyatan ɗin nasa. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id anna Sa'id ibn al-Musayyab kana yaqul: idza dabbara ar-rajulu jariyatahu fa inna lahu an yata'aha wa laysa lahu an yabi'aha aw yahab wa la yahabaha wa waladuha bi manzilatiha. Wato Imam Malik ya ce ya ruwaita daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari daga Sa'id ibn al-Musayyab ya ce Sa'id ibn Musayyab ya kasance yana cewa idan mutum ya ‘yanta baiwansa an dubrin, to ba laifi zai iya zuwan mata, amma ba zai saida ta ba, kuma ba zai kyautar da ita ba. Wato tana nan, kaga matsalar rashin saidawa ɗin da muka ambata a baya. To wato wanda shine mazhaban Malikiya. Wala ya haba, kuma ba zai kyautar da ita ba. Wa waladuha bi manzilatiha, kuma ɗanta ma yana matsayinta, wato ɗanta ba daga shi ba, ɗanta daga shi wannan ɗa ne kaulan wahidan, ana nufin ɗanta wanda yake ba daga shi ta haife sa ba. Babu bai'il mudabbar. Qala Malikun: الأمر المجتمع عليه عندنا في المدبر أن صاحبه لا يبيعه ولا يحوله عن موضعه الذي وضعه فيه، وأنه إن رهق سيده دين فإن غرماءه لا يقدرون على بيعه ما عاش سيده، فإن مات سيده ولا دين عليه فهو في ثلثه، لأنه استثنى عليه عمله ما عاش، فليس له أن يخدمه حياته ثم يعتقه على ورثته إذا مات من رأس ماله. وإن مات سيد المدبر ولا مال له غيره أتق ثلثه وكان ثلثاه لورثته. فإن مات سيد المدبر وعليه دين محيط بالمدبر بيع في دينه، لأنه إنما يعتق في الثلث، فإن كان الدين لا يحيط إلا بنصف العبد بيع نصفه للدين ثم أتق ثلث ما بقي بعد الدين. Imam Malik ya ce, Abin da aka yi ijma'i a kansa a wajenmu. A nan kaga yana nufin mutanen Madina. Domin kamar yadda na ce, wannan matsalan saɓani ne. Ga hadisin shi Abu Mazkur da muka ambata, wani mutumin Ansar ko wanda yake ya wasu malamai sun gina mazhaban su saɓani akan wannan. Anna sahibahu la yabi'uhu, ma'abucin shi ba zai sai da shi ba, kuma ba zai canza shi daga abin da ya sa shi ba. Misali, kamar ba zai kyautar da shi ba kenan, ba zai ba da shi a wani hidima daban da hidiman da yake kai, ko ya canza masa gari ma, ya ɗauke shi daga gari, musamman idan ana tsoron wato canza garin zai kai zuwa ga rasa wani abu ko wani haɗari gare shi ko makamancin wannan. To duk dai ba zai masa ba, saboda ya ‘yanta shi an dubin, yanzu yana jiran rasuwan sa ne ya ‘yantu. To tunda haka ne, dole ya zama an kare mashi shi ma wasu daga cikin haƙoƙinsa har kafin mutumin ya rasu, ya zama an zartar da abin da ya yi masa. Amma idan bashi ya yi katutu ga ma'abucinsa, ga mai gidansa, to a nan Imam Malik har yanzu ya ce, dan daga cikin alƙalin Malikiya dama shine ko da bashi ya yi yawa ba za a sayar da shi ba sai mai gidan ya rasu, bai samu ya biya ba, to sannan sai a siyar da shi a fara da bashi. To amma malamai suka ce abin da ya sa wannan ƙaunin yake da rauni in an haɗa shi da hadisi, saboda ai a can a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin ya ɗauki kuɗin ya ba. A wasu riwayoyi sun ambaci cewa mafi yawan riwayoyi sun ce kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siyar da mudabbar, ya baiwa, ya siyar da mudabbar, ya siyar da mudabbar ga Nu'aym ibn Abdullah, amma Nu'aym an-Naham. Amma a wasu riwayoyi sai tasrihin cewa ya ɗauki kuɗin ya baiwa mutumin cewa ya je ya biya bashinsa kuma ragowa ya yi bukatunsa. To kaga anan ya nuna cewa mutumin yana raye, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan. To amma kamar yadda muka ce, a wajen malaman Malikiya ba suna ganin wannan hukuncin ya shafi wannan mutumin ne da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani na halinsa, ya masa ruksan da ta shafe shi shi kanshi. La yaqdiruna ala bai'ihi ma asha sayyiduhu, ba za su iya sai da shi ba su waɗanda suke bin bashi matukan mai gidan nasa yana nan da rai. Fa in mata sayyiduhu wala daina alaihi fa huwa fi thuluthi. Idan mai gidansa ya rasu kuma babu wani bashi a kansa, wato banda wannan, to shikenan, wato babu bashi a kansa, afwan, to shikenan mudabbar za a ‘yanta shi cikin sulusin mai gida. Abin da yasa ba za a ‘yanta cikin rasu mal ba, Imam Malik ya faɗa. Wato ba za a ‘yanta cikin ainihin uwar kuɗin mai gida ba, saboda ai uwar kuɗi ta riga ta zama na wasu ba nashi ba. Kuma ba zai yi shi ya ƙarar da rayuwansa yana amfana da wannan bawan, sai bayan ya rasu kuma ya kyautar wa magada da kayansu. Saboda haka sai dai ya zama kyautarwa tunda an dubrin ne daga cikin shi abin da yake da haƙƙin tasarrufi a ciki, ba abin da baya da haƙƙin tasarrufi a cikinsa ba. Shine Imam Malik yake faɗi, la'annahu istasna alaihi amalahu ma asha falaysa lahu an yakhdumahu hayatahu thumma yatiqu ala warasatihi idza mata min ra'si malihi. Yace saboda ai ya da ya ‘yantar da shi cewa ya na ‘yanta ka in na rasu, ya sa istisna'i, bai ce na ‘yanta ka nan take ba, na ‘yanta ka daga ran da na rasu ka zama ‘yantacce. To kaga ya yi istisna'i, watan ya yi togaciya, ya togace rayuwansa da wannan ‘yancin. Saboda haka tsawon rayuwansa zai zama ya ci gaba da masa hidima. To ba zai yi ya ci gaba da masa hidima tsawon rayuwansa sai ya rasu ya fawwata wa magada su kuma haƙƙinsu ba. Saboda haka shari'a ta sanya ‘yancinsa a cikin sulusi kamar sulusin wasiyya, watan a cikin ɗaya bisa ukun da yake da haƙƙin tasarrufi a ciki.
Yace wa in mata sayyidul mudabbari wala mala lahu ghayruhu ataqa thuluthuhu wa kana thuluthahu liwarasatihi. Amma idan mai gidan wannan bawan da aka yanta an dubrin ya zama ya rasu, kuma baya da wani dukiya sai wannan bawan, shikenan masa ya rasu ya bari. To kaga ai ba za a ce tunda ya ce a takahu an dubrin shikenan ya ‘yantu ba, ya zama ya ‘yantu ɗaya bisa ukunsa ne ya ‘yantu, biyu bisa ukunsa kuma ya zama na magada ne. Fa in mata sayyidul mudabbari wa alaihi dainun muhitun bil mudabbari bi'a fi dainihi. Yace idan mai gidan kuma mudabbar din ya rasu, kuma akwai bashi a kansa, bashin da ya karaɗe wato value ɗin wannan bawan, ya rasu value ɗin bawan naira miliyan 1, shi kuma ya rasu ya bar miliyan 1 kuma ana bin shi bashin miliyan 2. Kaga shi kenan da bawa da dukiyansa duka bawansa ma ya zama, ko a'a ya bar miliyan 1 kamar yadda aka faɗa laysa lahu malun gairuhu, ya bar miliyan 1, a ya rasu yana da bawa, value bawan miliyan 1 kuma ana bin shi bashin miliyan 1. Kaga shi kenan yanzu wannan bawan ba maganan ce tadbiri kuma. To a nan ne Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yake ganin wancan hadisin yake kuma kila Allahu alam, kila Allahu alam, Imamu Malik a babin sanin girman janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da makaminsa da iliminsa, sai yake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya yanta wancan bawan, ya yanta ne akan iliminsa da Allah ya sanar da shi na cewa Allahu alam, kila cewa wannan mutumin ba zai kamar dai na qatlul gulami ko kamar gulamu Musa alaihi salam, ba zai iya samu ya biya wannan bashin ba, zai sami kuɗin da zai iya biyan wannan bashin ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar, amma ni da kai za mu ba wannan mutumin muhula har mu ga ya iya biya. Abin da zai tabbatar da ba zai iya biya ba shine babu shi. Ko ran da aka ce yau babu shi, to ya nuna cewa shikenan ba zai iya biyan wannan bashin ba, to za a ɗauka har daga cikin tadbirin sa a biya. Bi a fi dainihi, to za a biya, za a sai da wannan mudabbar ɗin a biya bashin shi. Li'annahu inna ma ya'tiqu fi thuluth, yace saboda shi a ‘yantuwansa kaɗai yana cikin sulusi ne shi mudabbar, kamar da yadda muka gabatar. Fa in kana dainu la yuhitu illa bi nisfil abdi bi a nisfuhu lid-daini thumma ataqa sulusu ma baqiya ba'da ad-daini. Sai zama mu kula, bawa ne value ɗinsa a naira miliyan 3, value ɗin bawan, kuma shi kenan abin da ya bari. Kuma da ya rasu ana bin sa bashin naira miliyan 1.5, ana bin sa bashin naira miliyan 1.5. To kaga yanzu za a rabin bawan zai tafi cikin biyan bashi, ko ba haka ba? To za a sai da rabin bawan kenan misali a biya bashi. To yanzu ina kuma tadbiri, tunda yanzu yana da dukiya, ba kamar wancan da addainu a haɓa bi malihi ba. Yanzu yana da dukiya, dukiyarsa shine rabin bawa, ko? To sulusu ma baqiya 500,000 ya ‘yantu daga ciki, so abin da ya rage wa magada miliyan 1 shi za su raba. Ina fatan mun fahimta. Yawa, alhamdulillah. Saboda a dama sulusi dai ai kaga bayan an cire bashi ne. To tunda an cire bashi, abin da ya ragu a rabin wannan dukiyar miliyan 1.5, to sulusinsa ya ‘yantu a cikin tadbiri da ya yi. Tunda yana da haƙƙin tasarrufi cikin sulusi, to yanzu haƙƙin magada a cikin wannan bawan ya zama daidai gwargwadon ƙiman a miliyan 1. Asalin sulusin ƙiman bawa na asali kenan, ko ba haka ba?
قال مالك: لا يجوز بيع المدبر ولا يجوز لأحد أن يشتريه إلا أن يشتري المدبر نفسه من سيده فيكون ذلك جائزا له، أو يعطي أحد سيد المدبر مالا ويعتقه سيده الذي دبره فذلك يجوز له أيضا. قال مالك: وولاؤه لسيده الذي دبره. Ma Malik ya ce, bai halatta ga mai bawa da ya riga ya ‘yanta shi an dubrin ya sai da shi ba, ba a sai da shi. Wato wannan matsalolin na bawa muna ta yin su, ga sunan bawa, karatun bawa, akwai masail da yawa a fiqhu wanda za mu ga kaman ba buƙatansu, amma a gaskiya akwai buƙatansu. Kaga mun ba da misali da rahan sati ɗaya ko biyu da ya wuce, kaga babin jingina, da yawa daga almajiran ilimi har sun zo suna ganin cewa jingina ya zama kaman in ana yin shi an daina shi, wane ne zai zo zai baka kuɗi ya ce ga wani abu jingina? To amma da tsarin bankin musulunci ya zo da tsare-tsaren shi, sai jingina ya zama mafi girman rukuni ko ɗaya daga cikin mafi girman rukuni a cikin mu'amaloli na banki ko? To, kaga ashe abu da kake ganin kaman ba shi da relevance, dalili zai iya tasowa da shi, kuma wannan shine sa'a, watan faɗi na fiqhu ɗin har abada ilimin addinin musulunci zai ci gaba da zama mutajaddid kuma yana kunsan zamunna gwargwadon canzawansu. Babu shakka yanzu maganan bauta da sauransu, a wannan mun yi dai magana mai yawa a kai, ba na so in ta maimaita magana ɗaya. To amma shin bayi babu su ko akwai su? Amma muhimmin abu shine duniya ta ɗaga ne daga wani nau'in bauta zuwa wani. Ko wa ya sani ko nan gaba ta ƙara komawa zuwa ga wancan ɗin. Yanzu idan har wanda zai zo yana da'awan ba za a bautar da mutane ba, ‘yanci da sauransu, in har zai wuce ‘yancin ɗaiɗaiku, kaga mu a wajenmu ma bawan ma da ka mallaka yana da dukiyansa, zai mallaki dukiyansa, ba naka ba ne. To amma yanzu a duk wannan da'awan civilization ɗin da sabon tsari da ci gaban duniya da menene, za wata ƙasa za ta je wata ƙasa ta faɗa ta ɗauki shugaban ƙasan da ƙarfi. Ta ɗauki shugaban ƙasan da ƙarfi ta ƙwace shi, ta je ta kulle shi a ƙasanta. Sannan ta ce dukiyan man ƙasan ita ke da haƙƙin sai da shi, kuma ba wanda za ta sayarwa sai kanta. Ita ke da haƙƙin sayarwa, ita ke da haƙƙin saya, ita ke da haƙƙin yi masa farashi, kuma kuɗin da aka siyar ita ke da haƙƙin faɗin yadda za a kashe shi. Ita ke da haƙƙin ta kashe wa ƙasan kuɗin. Ƙasa ba ake magana, ba individuals ba. Ita za ta sayar kuma ba mai saya sai ita, sai in ta ya tabbata ba ta buƙata, amma dai ita za ta saya. Sannan ita za ta yi wa abin kuɗi, sannan ita za ta aje kuɗin a wajenta ta faɗi yadda za a kashe. Ana ji ana gani, sai dai kuskus kuma. Duk wannan wai ba abin a yi alatsi ne, a tofin alatsi ne ba ne, sai maganan bawa wanda addinin musulunci tun da aka yi shi, duk karatu da muke yi ‘yanci, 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 muna karatu ne cikin ya za a ‘yantar da bawa, ba wani babi na ya za ka kama bawa, sai dai ya za ka ‘yantar da shi, ko in baka shirya ‘yantar da shi ba to ya za ka mu'amalance shi yana ƙarƙashin su, yana ƙarƙashin ka. Ka kyautata masa, ka bashi irin abin da kake ci, ka sa masa irin tufafi. To ka duba yanzu ya ake rayuwa. Har duk ƙasashen da ke ganin su wai developed, sun ci gaba, akwai wayewa da sauransu. In ka je ka ga rayuwan at-tabaqatul amila, watan talakawan da su suke sana'anta abin da ake gani ci gaban. In ka je wannan abin da kake gani a fili yana burge ka. In ka koma ƙarƙashin ƙasa ka ga yaya at-tabaqatul amila a ƙasan suke rayuwa, sai ka zubar da hawaye, sai ka tuna yaya addinin musulunci ya girmama bawa. Bawa ka ciyar da shi abin da kake ci, mun karanta a baya, ka sanya masa tufafin da kake sanyawa, kar ka bige shi. In mutum ma ya bigi bawansa, dalili ne na cewa okay, to ba za ka riƙe bawa ba, a karɓe masa bawan.
Akwai dukan da in ya kai a ‘yantar masa da bawa, ko an tilasta cikin ‘yantar da bawa, saboda ya nuna bai kai nuna na ya iya riƙe bawa ba. Wai addinin Musuluncin duk da ya koyar da wannan shi ake tuhuma da bautarwa. Wanda ibadu da yawa ga su nan, laifuffuka da yawa na shari'a, hanyar magance su kafara, kafara, kuma kafaran nan itqu raqabatin kullum galiban zaka samu shine a farko. In ba za a iya ba a je zuwa kaza. To, amma duk da haka duka wannan wai kuma addinin Musuluncin dai shine abin tuhuma da cewa yana bautar da mutane. Ina bautarwa nan? To kawai dai sai dai dan kila ba mu iya kaddamar da qadiyyar mu ba. Ba mu iya kaddamar da qadiyyar mu ba. Wato ba mu iya kaddamar da yanda za mu kare, yanda za mu ganar da duniya qadiyyar mu, ko kuma duniyar da gangar ta dage kar ta fahimta, wanda shine yafi kama da gaskiya. Ta dage da gangar ba ta so ta gane, dan haka ba za ta gane ba. Allahu a'lam. Dan haka a addini dai kullum yana shajja'awa ne akan ‘yan tabawa, kyautata masa da sauran makamantan wannan. To ya ce ba za a iya sai da mudabbar ba, saboda in ka sai da shi ka tsawaita masa bauta kenan. Ko ba haka ba? So a nan kare ‘yancin bawan ake yi. Kai ka ce in ka rasu ya ‘yantu, sai ka zo kuma ka sayar da shi kafin ka rasu ɗin. To kaga yanzu ai gaba ɗaya wancan act ɗin na tadbir ai ya tashi. Ba zai yi ka rasu kuma a ce wancan wanda ya saye shi ya ‘yanta shi ba. Ko sai dai shi ma in ya so ya ƙara tadbirin nasa, inda haka zai yi. To shi yasa ba zai yi a sayar ba. Da haka malaman Malikiya anan suka ce to ai kaga matsalan kenan. Aqdu tadbir alƙawari ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sayarwa wancan, akwai dalili ne mai ƙarfi da ya haifar da sayarwa wanda ya fi maslaha a ciki. In ba haka ba, in kai tadbiri za ka iya tasarrufi a ciki, to me kai kenan? Ka ce in ka rasu ka ‘yanta shi, amma kuma za ka iya kyautar da shi, za ka iya sayar da shi, za ka kaza ba tare ka allaka wannan cikin sharaɗi ba. To me kai? Allakawa cikin sharaɗi shine muka ce kaman wasiya, ko ya ce in na rasu kana ƙarƙashi na, in na rasu kana ƙarƙashi na, ka ‘yantu. To ka yanzu nan an allaka rasuwan da wani sharaɗi, shine dawwaman sa a bawa ƙarƙashin sa. To a nan zai iya sayar da shi. Amma ga kanan kai bawana ne, in na rasu kai ‘yantacce ne, sai kuma na ɗauka na sayar, to me nayi kenan? To wannan kaga dai har yanzu kamar yadda muka ce dai haƙƙin bawan ne shari'ar Musulunci take ci gaba da kula masa da shi. Wala yajuzu li ahadin an yashtariyahu illa an yashtariya al-mudabbaru nafsahu. Yace babu wani wanda kuma ya halatta ya isa ya zo ya sayi wannan bawan, sai dai shi mudabbar ɗin da kansa, a wannan dai ka'idar da muka sani ta Imam Malik, sai dai in shi da kansa ya sayi kansa, ya fanshi kansa. Saboda kaga ‘yantuwa ne wannan, to kuma duka tashin hali daga bauta zuwa ‘yantuwa to abin ƙaddamarwa ne. Don haka idan mudabbar da kansa ya fanshi kansa, to shi kenan wannan ya halatta min sayyidi, fa yakunu zalika ja'izan lahu. To anan ya halatta, tunda za a ce a to ai ya ‘yantar da shi bayan rasuwan shi, yanzu kuma me ya fansa? Ya fanshi period ɗin kafin rasuwa ɗin. Hidiman da zai yi ci gaba da yi masa a daidai daga yanzu zuwa rasuwan mai gidan, to shine abin da ya siya. Duk da yake ba za a iya siyar da wannan ba kuma. Abin da yasa aka sayar da wannan zamu gani yanzu nan gaba kaɗan. In aka sayar da wannan ya zama garari, don wanda kake siyar ma baka san me ka siyar mashi ba, ko don baka san yaushe zaka rasu ba. To wannan zai yiwu aw yu'tiya ahadun, ko kuma wani ya baiwa mai gidan mudabbar ɗin kuɗi. Ce kai wannan bawan naka ba wai zai saye shi bane, da ka ‘yanta shi an dubrin. Na san dai bawa bai wuce miliyan 1 ba, dan Allah ga miliyan 2 ka gaggauta ‘yancin sama na. Ba ya saye shi ne ya ‘yanta shi, wannan wani abu daban ne. Ga miliyan 2 ka gaggauta ‘yantar da shi. Ina fatan mun fahimta. Kaga inda za a gane ba shi ne ya saye shi ‘yantar da shi ba, wala'in shi shine ya ce wa wala'uhu li sayyidihi allazi dabbarahu. Wala'in sa Zai ci gaba da zama ga wanda ya ‘yanta shi saboda alwala'u liman a'taqa. Zai ci gaba da zama ga shi wanda aka baiwa kuɗi ya ‘yanta shi ɗin. So haka yanzu a nan kai mukarama ne, babin kyautatawa ne, kaga wannan bawan kana son ya zama ya ‘yantu, sai ka sami gidan ka ce bawan ka wane da kai ‘yanta shi an dubre, da za ka yadda in baka wani kuɗi mara kawai shikenan sai ka ‘yanta shi, sai ya yadda. To wannan kyautatawa ne, ba saya a ‘yantar ba ne. Aw yuti ahadun sayyidal mudabbari malan wa yu'tiquhu sayyiduhu alladhi dabbarahu fa dhalika yajuzu lahu aidan. Wannan ma yana cikin wujuh din fassarar da aka yi wa hadisin Bukhari da Muslim din da muka ambata na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ‘yantar da ya sayar da bawa. So suna ganin duk da yake a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar al-mazadul alami wa zai saya, to amma da bambanci. To amma su suna ganin daga cikin masu gani cewa eh to wannan ma kawai babin kyautatawa ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai yana da yancin tasarrufi a cikin wato irin waɗannan, saboda shi shari'a ne. Saboda haka sai ya yanta, sai ya kyautar da kuɗin ga shi wannan mutumin. Wallahu alam. Wato dai cikin waɗanda suke fassarar da wasu kai. Qala malikun wa la'uhu li sayyidi alladhi dabbarahu. Qala malikun la yajuzu bai'u khidmati al-mudabbari li'annahu ghararun iz la yudra kam ya'ishu sayyiduhu fadhalika ghararun la yasluhu. Imam Malik yace bai halatta a sai da hidiman mudabbar ba. Mun sani ana sayan hidima ko? Wannan ga yanan dai services, wannan bayyananne ne. Zaka iya jinga da manomi akan nome gona ko akan uni. In kai jinga da shi akan uni, kaga ka sayi service ne. Sai inda noman ya tsaya ko? To amma ba za a iya sai da hidiman mudabbar gaba ɗaya ba. Babu laifi ka ba da mudabbar ɗinka kwadago ya je ya kwadago. Babu laifi. Ka karɓi kuɗin bawanka ne, yana ƙarƙashin hidimanka ne. Ka je za ka yi wa wani aiki, ya yi aikin ya karɓa. Amma ba za a ce, okay, to yanzu lokacin da ya rage na kafin rasuwar naka, in ka yadda za mu sai hidiman da yake maka na wannan lokacin na kafin rasuwan ka, mu ko mu yantar da shi, to bai halatta ba. Iz la yudra kam ya ishu sayyiduhu fa zalika gararun la yasluhu. Dan ba a san mai gidan nasa kwana nawa ko wata nawa ko shekara nawa zai yi bayan sayan ba, saboda haka ba a san me aka siya ba. Qala malikun fil abdi yakunu bayna ar-rajulaini fayudabbiru ahaduhuma hissatahu innahuma yataqawamani fa in ishtarahu alladhi dabbarahu kana mudabbaran kullahu wa in lam yashtarihi intaqada tadbiruhu illa an yasha'a alladhi baqiya lahu fihi ar-riq an yu'tiyahu sharikahu alladhi dabbarahu biqimatihi fa in a'tahu iyyahu biqimatihi lazimahu dhalika wa kana mudabbaran kulluhu. Imam Malik yace idan bawa ya zama bawan mutane biyu ne, su suke mallakansa. Sai ɗayansu ya ce, ni kaso na ‘yanta kaso na bayan rasuwa na, in na rasu kaso na a cikin wannan bawan ‘yantacce ne. To a nan abin da zai faru, kamar yadda muka sani, idan mutane biyu suna da bawa ɗaya ‘yanta sashinsa. Innahu ma yataqawama ne, shikenan za a yi valuing wannan bawan. Sai a ce wa wanda ya tadbirin, to in ka so ka saye shi gaba ɗaya, shikenan sai gaba ɗayansa ya zama mudabbarinka. Idan kuma ba za ka saye shi ba, to maganar tadbirinka ya tashi. Ba maganar tadbiri, yana nan a matsayin bawan ku tare ku biyu. Sai dai idan shi ɗayan ya so a wanda yake da ragowan rabi ɗin, in ya so ya baika, ya bada, ya baiwa shi wannan sharik ɗin nasa ya bashi ragowan nashi ɗin, ko ya bashi kuɗi a babin irin wancan ihsani kawai ya bashi shi kuma kuɗi ya ‘yanta sa, kamar yadda wani zai iya zuwa ya ba da kuɗi wanda ya sayyidul mudabbar ya ‘yanta mudabbar ɗin da kanshi. To, ko ya haka in ya so, ko kuma in ya so ya zama ya saya ne, shi ma ya sayar mashi ne, ya sayi ragowan bautan sai ya ‘yantar da shi, sai ya zama bawan gaba ɗaya ya koma mudabbar ɗinsa shi. To wannan babu laifi. Qala Malikun fi rajulin nasraniyyin dabbara abdan lahu nasraniyan fa aslama al-abdu. Qala Malikun yuhalu bainahu wa bainal abdi wa yukharaju ala sayyidihi an-nasrani wa la yuba'u alayhi hatta yatabayyana amruhu. Fa in halaka an-nasrani wa alayhi daynun qudiya daynuhu min thamani al-mudabbari illa an yakuna fi malihi ma yahmilu ad-dayna faya'tiqu al-mudabbar. Masha Allah. Wato, wannan ya ce idan mutum daga cikin babin kiyaye haƙƙin waɗanda ba musulmi ba, da musulunci yake da kyautata musu da kiyaye musu haƙƙinsu. Mutum ne yana da bawa, shi Kirista ne, bawan ma Kirista ne. Sai bawan ya musulunta. To a nan, Imamu Malik, wato kuma ya riga ya dabbara shi, yana Kirista ɗin amma a takawo an dubre. Kamar da muka sani, wannan mu'amaloli ne wanda dama akwai su, mu'amala ne tsakanin mutane, ba su da alaka da wai sai zuwan addinin musulunci ne aka fara su. ‘Yantarwa da al'itku an dubrin da sauransu duka abubuwa ne da akwai su. To za a raba tsakaninsu, ba zai zama wato ƙarƙashinsa ba, don ƙila tsoron cutarwan ya canza addini ya zama dalilin wani cuta ya riske shi daga mai gidan nasa. Amma za a ba shi dama ya riƙa aiki, in ya so ƙila sashin dukiyansa nashi, sashin dukiyar me kake so ya riƙa maka na hidima, to kaza ne, to zai riƙa zuwa yana yi, yana kawo maka. Kamar yadda za ka yi wa motar ka ta haya ko babur, ka sa kuɗi ka ce a riƙa kawo maka kaza, to za a iya sa wannan. Ok, to za ka riƙa kawo masa kaza na hidiman da zai riƙa maka, amma ba zai zauna ƙarƙashin ka saboda tsoron izayarka. Amma ba za a siyar da shi ba, za a jira har a ga lamarinsa, a ƙila ya musulunta shi ma, fa yujma bainahuma, ƙila idan ya rasu kuma, to shikenan kaga dama a takawa an dubrin, dama ya riga ya yantar da shi a bayansa, shikenan ya zama intacce. Fa yana halakan nasraniyu wa alaihi dainun, to shikenan idan nasrani din ya rasu kuma ya zama yana da bashi, to yanzu za a sai da mudabbar a biya bashinsa, kamar da yadda aka yi wa wancan bawan musulmi idan ya rasu yana da bashi ya yi istigrakin kuma a abin da ya bari. Sai dai idan ya zama illa an yakuna fi malihi, a nan malihi an yi saɓani. Shin ana nufin malin nasrani ɗin ne, ko malin shi bawan ne? Wasu suka ce malihi ana nufin malin bawan, in ya zama bawan yana da dukiyan da zai iya biyan wancan bashin ya fanshi kansa, to shi kenan sai ya biya bashin, sai ya zama shi ya fanshi kansa, ya zama ya intu. Ko a'a, a cikin dukiyar nasrani ɗin ne, tunda yana rayuwa a cikin al'ummar musulmi, wasu hukunce-hukunce za su iya shafansa, to shi kenan shi ma za a ƙaddamar da bashinsa. In ya zama a cikin dukiyarsa da abin da zai iya biya, to shi kenan za a biya wannan ba kuma tunda ya riga ya ‘yanta shi an dubrin, sai a bar shi ya zama ‘yantaccensa an dubrin. Ma yahmilu daina fa ya'tiqul mudabbar. Ina fatan mun gane. Watan an ce malihi malul mu'tik ne, to wato in yana da kuɗin da zai biya, to shikenan wannan alƙawarin nasa na tadbiri yana nan kenan. Amma in bai da kuɗin da zai biya, sai ya zama shi bawan yana da kuɗin da zai biya ya infanci kansa, to wasu suna ganin ana nufin malul mudabbar ne, shikenan mudabbar sai ya biya kuɗin sai ya fanshi kansa, wallahu alam. To ina ganin sai mu haƙura haka nan, mu tashi babu jirahil mudabbar in Allah ya yarda sati mai zuwa. In Allah ya raya mu ya sa muna nan.
Za mu bar ɗan lokacin da ya rage don tambayoyi.
Assalamu alaikum, Maulaya.
Alaikum salam.
Batun wasiya.
Na?
Nace batun wasiya ko bashi da mamaci ya bari. Mutum ya rasu ya bar ana bin shi bashi. An zo raba gado, sai magada suka ce ba su yarda a biya masa bashin da ake bin sa ba. Shin wannan ɗin yana da dama ya kai kara wajen hukuma a cire kayan shi a bashi?
Sosai, to ai dama gado aikin hukuma ne. Dama aikin hukuma ne, saboda haka ba maganan wani ba sai ba, in dai ya tabbata ana bin shi bashi, dole a bayar. Ina fata an fahimta. Ai aikin hukuma ne, ba aikin su ba ne. Baka san kissan Kano ba ne, wani babban malami a Kano, an ce wani ɗaya daga cikin manyan malamai, babban malami na Madabo na wancan lokacin, shine babban malami ba irinsa lokacin. Ba wani dadewa ba ne kissan. Aka je wajensa kan wata magana, sai ya raba gado. An yi akwai matsala ta gado haka, sai ya raba wa magada gado. To alƙali, babban alƙali kuliya na garin, kuma almajirin babban malamin ne. Sai ya rubuta wa babban malami, a inda ba kai ba ne, ko kamar dai yanda riwaya ya zo, na manta lafuzzan, inda ba kai ba ne misali da mun kulle, amma tun da kai ne kar ka ƙara wannan abin da ka aikata. Alƙali kuliya wane wane aka yi tambari. Babban malami ya ga wasiƙa, shi ma sai ya rubuta amsa zuwa ga alƙali kaza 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 kaza. To mun ji mun raba gado, mun yi kuskure, mun shiga hurumin da ba namu ba. Mun raba gado, duk da yake gadon raban daidai ne. Kaza kaza kaza, ko ba za mu ƙara ba. Babban malami na Madabo. Wato shi ma ya sa hannu cewa babban malami da ba irin shi ya yi raban gado, amma saboda ita shari'ar nan fa, wannan yana cikin abubuwan da mutane suke matukan bukatun su gane. Shari'a abubuwan ta masail na qada, alƙali ne yake da wannan haƙƙin. Alƙali ne yake da wannan haƙƙin. Duk abin da ya shafi hukunci. To hukuncin nan kuma ya shafi abin da ya shafi jini, abin da ya shafi mutunci, abin da ya shafi dukiya, irin waɗannan abubuwan. To wannan dai fa in qalu a menene kullul muslimi ala muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu ɗin nan. Ko? A ko can asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqihi. To bai halatta wani ya hukunci cikin wannan ba sai alƙali kaɗai. Alƙali kaɗai ne yake da ‘yanci ya ce wane na wane ne, wane na wane ne. Duk wanda ba alƙali ba sai dai zai iya sulhu, zai iya abubuwa dai da yawa, amma ban da shari'a. Saboda haka rabon gado dama aikin alƙali ne. Don haka maganan ba su yadda ba bai taso ba idan dalilai sun tabbata wanda yake tabbatar da cewa wannan bashin akwai shi, dole a ƙaddamar da shi, ba su da yanda za su yi. Wata rana wani, akwai wata kissa shi ma ita ma dai a nan ta faru. A wani babban mutum irin mutanen gwamnati haka, farkon mulkin shugaba Buhari. Amma labari na ji, kar a zo a matse na ce wane ne. Farkon mulkin shugaba Buhari, sai wani babban ɗan kasuwa da yake hulɗa da wani babban ma'aikacin gwamnati, wani babban ƙwarai makusancin shugaban ƙasa, sai ya rasu ɗan kasuwa. To sai wannan babban aminin nashi, babban ma'aikacin gwamnati ɗin, ya zo ya sami family ɗin ya ce masu, to gaskiya akwai kuɗin shi, ina ganin kuɗin ya kai kimanin naira ko biliyan 1 ko biliyan 10. Kuɗi dai mai yawa, ina san ya kai wajen biliyan 10 a wancan lokacin. Tun wajen 2016 ne, 17. Sai yayan a marigayin, da shi ma ɗan kasuwa ne, sai ya ce wallahi kar ya ƙara wannan magana, in ya ƙara yi kuma zai je ya ga wa Buhari ina ya sami biliyan 10. Shikenan ya ce to wallahi magana ta wuce. Ya shiru. To iyalin suka kira ni a waya, a waya ban gansu ba, kuma ban da number, ban saving ba, saboda kana zuwa tambaye ni, wallahi ban saving ba. Suka kira ni a waya cewa to su ga halin da suke ciki, kuma kuɗin nan sun yadda na mutumin nan, abokin babansu, sun yadda, ba su da jayayya, saboda sun san ƙarfin alaƙan da ke tsakaninsu, sun san mutumin nan ga irin hulɗan arziki da yake tsakanin shi da babansu. Ban san hulɗan arziki ko ba na arziki ba, ni dai arziki na nufin dukiya da mu'amala na sirri.
Saboda haka sun san dukiyan babansu ba na babansu bane, wannan abin da mutum ya faɗa ba zai taɓa mahaifinsu ƙarya ba, saboda ƙarfin zumuncin da ke tsakaninsu. Da haka me nake ba su shawara, ko ma su suna tsoron shi wannan ɗan uwan nasu ba wai baya so a bada kuɗin dan su bane, baya so a bada kuɗin dan shi amfanan da zai yi ne da dukiyan. Na ce za ku iya ku je tsakaninku da shi ku bashi kuɗin nan. Ku je ku ɗauka ku kai. Za ku iya, kuna da shi? Suka ce za mu iya. Za mu iya. Muna da ragowan abin da Allah ya bamu, za mu iya ɗaukan wannan kuɗin mu bayar. Sai to ku je ku bayar. Da suka bayar, to karka tambaye ni me ya faru bayan nan. Na alkhairi gare su. Saboda ka riƙe amana yana da kyau. Kuma in dai kana son wanda kake gado, ai ka kyautata masa. Ka kyautata masa. Ka kyautata masa bayan rasuwan shi lokacin da ya fi bukatan wannan kyautatawa. Kuma kamar yadda muka ce dai, maganan gado ma aslan matsala ce ta kaza. Saboda haka maganan ba su yadda bai taso ba. In ka ji ba su yadda ba, babin sulhu ake yi kila a zaure ne. Amma alƙali ai ba wanda zai ce shi bai yadda ba ko? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maulana, yana tambaya akan
Akwai wata kissa ta wani malamin mu, shi ma malamin mu ne, shi yana nan da rai. Irin wannan yana da kyau a riƙa faɗi, yana nan da rai. Hayyun yurzak. A kissan tana da kyau sosai, tana da ma'ana. Malamin mutumin Zaria ne. Wanda ya rasu ɗin ma mutumin Zaria ne. Wani bawan Allah, Allah ya masa rasuwa. Shi ma sai wannan malamin bayan an yi addu'a, an zo an yi addu'an uku, sai ya kira yaran, sai ya kira wani babban aminin mamacin, sai yake cewa akwai wani amananku, wasu takardu ne na wani fili na babanku da yake wajena, saboda gashi na san za ku bukata yanzu. Sai ya ba su a matsayin ajiya ne babansu ya bashi. Sai wancan aminin ya ce, a akramakallah, ba a yi haka ba. Ya ce an yi, ya ce ba a yi ba. Ya ce wannan fili baka wane da ya rasu ya yi, kuma ni shaida ne na sani. Ya ce a ni ba bani ya yi ba, nasu ne. Ya ce a wallahi baka ya yi, ina sana, ya sanar da ni ya baka, kyauta ya baka. Ya ce a'a, nasu ne. Ce to shi ke na ya ƙyale shi. Daga baya bayan sun rabu ya ce a to ai kage yanzu mahaifinsu ya rasu, suna da buƙatuwa zuwa ga irin waɗannan abubuwan, sai na ga mayar musu su amfana da shi. Shikenan sai ya ƙyale shi, shi attajirin. Wata rana sai ya gayyace shi gidansa. Suka zo aka yi fira aka gama, sai ya ɗauke shi, da Allah zai je yana wani gini, yana gina wani estate. Ya je ya gani. Ya je ya gani, ya addu'a. Shi attajiri ya gayyaci malami. Ya addu'a, kai gidaje sun yi kyau, kaza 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 haka. Ya yi addu'a. Aka dawo gida ana zaune ana fira. Sai ya shiga ya ɗauko takardu. Ana fira ana kaza, sai ya ce to wannan takardun estate ɗin nan ne da muka je, naka ne, na baka. Saboda abin da kai wa ‘'ya'yan amini na ya tsaya a zuciya na, ina na rasa yanda zan saka maka. Saboda haka naga cewa bari in baka wannan estate ɗin. Ni kuma Allah ya maka albarka a ciki. So akwai mutanen kirki, akwai mutanen Allah sosai da gaske. Ko yau mun dawo daga wata kadiya wacce ta taɓa zuciyan waɗansu wanda ba musulmi ba, ta taɓa zuciyansu ƙwarai. Wani yaro, wani bawan Allah ya yi accident, har an sami rasuwa a ciki. Bayan lokaci, to amma ba bai san an rasu ba. Bayan lokaci sai iyayen suka dinga neman dangin waɗanda aka je aka bige ɗin, domin su kyautata masu, su ba su haƙuri, su lalashe, saboda ya tafi daga baya aka san cewa da rasuwa. To ganin yanda a ce mutum ya bige mutane bai tsaya ba, ba a gan shi ba, ya zo da kansa daga baya, bayan lokaci yana neman ku domin haƙƙin Allah da ya sani, da haƙƙin ku na ya lallashe ku, ku ya zukatanku su sanyi da sauransu. To duka dai wannan yana nuna cewa al'ummar mu akwai alkhairi a cikinta. Waɗannan abubuwan da suke faruwa, mutane sun shiga sun yanka mutane a gida kaza, an yi kaza, an kashe iyali da sauransu. Na'am, su ma vices ne masu haɗari da suke faruwa cikin al'ummar mu. To amma yanda ake yayata su A kuma riƙa yayata kyawawan, a riƙa yayata kyawawan abubuwan, wato a riƙa su ma faɗin su ana tallata su, yana da amfani domin kar mu cire rai gaba ɗaya mu ɗauka al'umma ta gama lalacewa babu sauran alkhairi a ciki. Kuma wallahi tana nan cike da alkhairi, akwai mutanen kirki a ko'ina, akwai su cikin masu shara, akwai su cikin 'yan kasuwa, akwai su cikin ma'aikatan gwamnati, akwai su cikin 'yan siyasa, akwai su cikin ƙanana, akwai su cikin manya, akwai su cikin kowace shari'a ta al'umma. Mutanen kirki na Allah waɗanda suke da irin waɗannan zukatan. Yanzu wanda na bada misali kamar da yana nan da ransa, hayyun yurzak, Allah ya tsawaita mana rayuwansa. To kaga wannan yana nuna mana mu ci gaba da gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'iman kyawawan ɗabi'un masu kyawawan ɗabi'u, ko mu ci gaba da bin hanyoyin wato kawo ƙarshen munana ɗin. Kawo ƙarshen munana ɗin. Abin da zai baka mamaki, har waɗanda suke irin banditry ɗin wanda suka addabe mu, bandits. Nisba mai girma a cikinsu, nisba mai girma, shekara ta 2012, sai na yi kuskure a shekaran, ba wani abu bane. Ran nan na ce ya 2000, na je Gusau, maimakon ce 99. Saboda haka irin wannan kuskuren mai yiwuwa ne a wajen Arqam. Ina zaton shekara ta 2012 ko 13. Ina koyarwa aji, sai maganan banditry ya taso. Farko farkon shi. Sai wani ɗalibi Bafilatani ya ce sam ƙarya ne, sharri ake wa Fulani, ba su yi. Wata ɗaliba, garinsu yana wannan dajin da ke tsakanin Jos da Kano. Dogon daji ake tako? Ya sunan dajin? Falgore. Falgore, yana cikin Falgore garinsu. Sai ta ce ma ɗalibin ɗan uwanta, "Ka daina faɗin abin da baka sani ba." Ta ce yanzu mu garinmu, ƙannin mazanmu da ‘'ya'yan ‘yan uwanmu da sauransu duk sun shiga wannan abin. Kuna ji kuna gani, za ku ga yara sun dawo gida da babura, irin suna ta siyan manyan babura, sun ratayo bindigogi. Kuna ji kuna gani, ‘'ya'yanku ne, ba yanda za ku yi da su. To, ire-iren waɗannan iyayen da families ɗin da suna ba za su canza gari ba, ba za su canza dangi ba, tilas ta sa suka zama sashin bandits. In za a kai hari ga bandits, har da su za a kai wa hari. In za a yi kaza, kila su ba shi baban bandit ne, ko kanin baban bandit ne, ko yayansa ne, ko makamancin wannan, ko ɗan dangin su ne. Ba zai iya magana ba dan in yayi akan rayuwansa ne. Ba zai iya hijira ba, bai san inda za shi ba. Rayuwansa ta koma a wannan wajen, aka koma masa awo iri ɗaya. Allah kaɗai ya san adadinsu. Waɗannan, sannan bayansu kuma akwai waɗanda su kuma jahilci ne, jahilci ne, su mazlumun ne, irin waɗanda aka yi ta cuta ana masu dariya. Ko a sa sai shanunsu sun ƙare in dalili ya kai su police station. Saboda haka tunda sun ga ɗan sandan ba bindiga yake da ita ba yake wannan, su daga 'yar sanda kaɗai gare su, to bari su ma su nemo bindiga, duk a mutu tare. Ko kaga jahilci ne wannan, amma asalinsu su ma cutansu aka yi. Daga cuta sai suka koma bari su ma su rama, wannan shi ma sananne ne. Saboda haka akwai wannan kason shi ma, ba wai muna justifying, ba muna tabririn aikinsu ba ne, muna ƙoƙari mu kowa adalci ne. Saboda haka mutanen suna nan kala-kala a ciki, to kuma in baka fahimci wannan tasnif ɗin ba, kila ba za ka iya magance abu ba, sai kai tawa mutane kuɗin goro, cewa duk gaba ɗaya haka ne, alhali akwai waɗanda ba hakan ba ne. So Allah ya taimake mu, akwai mutanen kirki cikin al'umma. Na'am.
Assalamu alaikum Maulana.
Wani yana
Yana tambaya ne akan zakka.
Akan?
Zakka, zakka.
Na'am.
Mutum ne ya noma kama a cikin garin Abuja. To yana son ya zakkar, ya ɗauke ta ya kai ta ƙauye. To zai iya tura kuɗi a siya amfanin da zai yi a nan ɗin a bada shi a zakkar koko ne?
To asalin zakka kamar yadda ka sani ana cirewa daga abin da aka noma ne. Sai in akwai dalili mai ƙarfi. Na taɓa ba da wani amsa. Na manta me na faɗa a lokacin. Amma dai amsar Na manta me na faɗa. To in ba haka na faɗa ba, to haka ne. Idan kuma hakan na faɗa, to an gode wa Allah. Wani ya taɓa tambaya na kan, ko a nan ne ko a wani wuri, Allahu alam, kan misali mutanen da suke da shanun nono, irin shanun nan musamman da ake sayo su daga Turai dan a riƙa tatsan nononsu. Yaya zakkansu zai kasance? Zakkansu na kima ya kamata a yi. Su sun tashi a shanu yanzu, sun zama urudu tijara, sun zama kayan kasuwa. Ina fatan mun fahimta. Saboda in za a yi zakkansu, za a yi zakkansu zakkan kima ne, zakkan rub'ul ushri. Dan su kayan business ne. To ba ma wannan ba, ko da waɗanda ake wa zakkan, in ya zama akwai wani dalili da ya sa suna da wani amfani na musamman wanda yana da alaƙa da minsu, to ba laifi a yi kimansu, a fitar da zakkansu a matsayin dukiyan. Ina fatan mun fahimta. Amma wannan fa banda in kana da shanun da yawa sun kai adadin kuma zakka. Da yawancin su mutane suna sayo biyu uku ne, amma guda ɗaya yawanci ma za ga a jirgin sama ake kawo su. Guda ɗaya tana daidai da shanun mu kila 30 ko 40. Jazakallahu khairan. Da Allah ya taimake mu. To a nan za a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na'am, akramaka Allah, kai ne ko?
Na'am.
Bismillah.
Na'am, Maulana, ana cikin karatun bayi da hukunce-hukuncensu da sauransu. Duk da cewa Maulana yanzu an yi abolishing tsarin bauta, idan aka samu wasu a cikin sirri da suka kiyaye bayin lokacinsu kafin jagororin Turawa su abolishing, ya zamana sun retaining wannan su ya su, sai aka samu wani daga cikin musulmi ya je ya siyo wata da sunan tamlik. Yaya wannan zai kasance a mahangar shari'a, Maulana, a wajen malamai?
To, idan bayan fatawa na aka neme ni tare da kai za mu tafi. Idan bayan na baka amsa aka kira ni, to zan zo in kama ka mu je tare. Ka yadda? To ga lauya zai bi mu. To alhamdulillah. To a gaskiya, gaskiyar magana guda ɗaya ce. Addinin Musulunci nan malamai sun yi saɓani, amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa bawa bawa ne. Ba zai ‘yantu ba sai a ɗaya daga cikin hanyoyin da shari'a ta ‘yantar da shi. Idan aka ‘yantar da shi ta wata hanya ba wannan ba, ba ‘yantacce ba ne. Zai ma iya zama al'abdul abid da wancan da shari'a ta magana a kansa. Saboda haka bawa bawa ne, wanda ya mallake shi ta wannan hanyar bawa ya mallaka. Ina fatan an fahimta. Wallahu alam. Wasu kuma suna ganin a'a, ai gaskiya za a yi amfani da wannan saboda yana cikin abubuwan da shari'a ta baiwa shugabanni dama su iya gudanar da su a cikin lamarin talakawa, kamar yadda Sayyidina Umar ya ƙi raba ganima, duk da gashi Allah ya raba, amma aka kawo ganiman ƙasan Iraki ya ce ba za a raba ba, in an raba ‘ya'ya da jikokin wanda ba da su aka je yaƙi ba, ina za su samu su kuma? To kaga a nan suna ganin cewa yana cikin irin wannan abin da shugaba na da ‘yanci, kamar yadda Sayyidina Umar ya ɗauke haddin ma sata gaba ɗaya a zamanul maja'a. To duka irin waɗannan dai, to suna ganin yana cikin waɗannan al'akamu sultaniya ɗin wanda masalih ke sa a duba maslaha a gudanar da su. To in kuma ra'ayi na kake nema, sai mun keɓe. Na'am. To akramakallah.
Assalamu alaikum Maulana.
Amma shehinmu ya yi wata magana akan wannan ai, bayan ya tabbatar da cewa lalle bayi akwai su kaza kaza, ya ce bai ma kamata mu waiwayi Turawa ba. Turawa marasu kunyan da suka kama ƴaƴa, suka kama ƴaƴa jiya jiya, suka kama ƴaƴa har da malamai da shugabanni da sarakuna, ƴaƴan mutane suka zo suka kama, suka kora, suka mai da su bayi. Ba da yaƙi ba, ba da fato ba, da kuma wanda yake ma shari'ance wannan ba hanyar da za su iya zama bayi. Suka mai da su bayi, suka je suka wahalar da su, suka azabtar da su. Kuma a ƙara akan wannan da suke ci gaba da irin wannan bautarwa. Wato abin da mutane ba sani ba, da yawa sun sani. A wajen da yawa daga hukumomi, kaga ban ce individuals ba, hukumomi na Turawa da irin mutanen Afirka da ƙwari da za a fesa ma maganin ƙwari a kashe su saboda wata maslaha, ba mu da bambanci, ko bambancin mu ba yawa. Idan da maslahan su a waje, ba su damu mu ƙare ba don su kwashi arzikin da suke buƙata. Ba mu da kima na ɗan adam wai wanda su suke kira wai ‘yancin ɗan adam kaza kaza kaza, ana rubutawa a takarda dai, lauyoyi ga suna suna ta wahala da shi, sannan ana faɗi a manabir, amma a aikace wani abu daban ne. A dukan ku kuna ganin videos a America, Americar yau. Baƙaƙen fata akwai unguwannin da in suka shiga ba irin mu'amalan zalunci da ta'addanci da jami'an tsaro ba za su iya musu ba, kuma ba abin da zai faru. Ko ba haka ba? Kuma baƙaƙe ake wa wannan, baƙaƙen ƴan America ne, ba baƙin Afirka ba. Baƙi ɗan America, to balle kuma baƙi ɗan Afirka. To me ya kai shi ma? Yasa ni ban ga wani abin sha'awan zuwa a waɗannan wuraren ba. Ni dai Allah bai sa min wannan sha'awan ba wallahi. Mutum ya ta kashe kanshi da ya je wajen da ba da kima, ba da mutunci, ba a ganin girmansa. Me zai kai ka kai ta wahalar da kanka dan nan? Allah ya kyauta, Allah ya ganar da mu. So ala kulli halin dai a wannan shine. Na haka sun canza wani kalan bauta da wani kala ne kawai. Akwai wani documentary da aka yi akan Ummal, shine ne ishara ɗazu na Dubai. Ban san, na manta, ina jin Al Jazeera Al-Wasa'iqiyya ne lokacin ina kallon TV suka yi da daɗewa na yaya ma'aikata wanda suke gina garin Dubai ya suke rayuwa a ƙarƙashin irin bunkers, irin ƙarƙashin ramuka ɗin nan da menene da gidaje da ba a gama ba. In ka ga rayuwar ko a mafi talaucin ƙasashe, ba za ka taɓa hayyala ɗan adam, za ka ɗauka ko dabbobi a Dubai ba za a yi musu wannan mu'amala ba, za su yi irin wannan rayuwar. Amma su ke irin rayuwar su kenan, safe su yi wanka su fito su je su ci gaba da gina wannan skyscrapers ɗin da sauran manyan ayyuka. Da daddare kuma su koma su je wannan kogunan duwatsu, kogunan kuhuf ɗin gidajen suna rayuwa. Ina fata an fahimta. Shi ma wannan wani kalan bauta ne. Abin da 'yan ƙasashen Khalij Har Saudi Arabia na ciki, suke wai ummal, ma'aikata da ake ɗauka da sunan ma'aikaciya, hadima a gida, a ƙwace passport ɗinta, a ƙwace tasrihin ikamanta, a sa ta ta signing wani bond wanda bauta ne a hakikansa, bai da wani bambanci da bauta, sai ba a kira shi bauta ba. Kuma a wahalar da ita, sai ta aikin awa 15 a rana ko fiye da haka. Ko ba haka ne? Duk mun san wannan yana nan yana ci gaba da faruwa. Yana nan yana ci gaba da faruwa har da ƙasashe, har daga Najeriya. Na ji kwanan nan an ce an yi signing agreement na aiki cikin mutunci da karramawa. Allah ya sa haka ne, kuma Allah ya sa yi amfani. Amma in ka ga mu'amalar da ake musu, sannan wani lokaci ma in aka samu mare tsoron Allah, mai gidan in mace ce, ya yi duk abin da zai yi na lalata da ita, ba ta da inda za ta kai kuka. In ma ta kai kukan, in ba a hankali ba, sai dai a ɗaure ta ko a kulle ta, wata sai dai matsala ya ƙaru akan matsalan da take ciki. Abin da suke ciki kenan. Aiki baya da wani bambanci. In ka kalli ma ƙa'idojin da addinin Musulunci ya aje bauta, shi amfanin ma abu ya zama da ƙa'ida kenan, zai zama da tsari. Sai ka ga wannan zaluncin da ake yi, bautan da ke cikin shi ya linka wancan sau ba iyaka. Ko amma ana nan ana ta ibadan bauta, bauta ba kyau, kaza da sauran duka maganganu kawai shi'arat. Mu muna son abin ya zama aiki ne ba surutu ba. Ko? Wannan ya kamata ya zama shi'ar ɗinmu, ya zama aiki ne ba magana ba. Babban matsalan al'ummanmu magana da intima'a da magana da baki, cewan kaza da baki sai su ɗauka kawai shikenan an yi abin. Ba a yi ba, aiki ne sai ya zama maka. Lokacin sallah ya yi, kuma maganar dai tana nan da tsawo kuma da damuwa, amma dai na tabbatar kowa tana damunsa kuma kowa ya fahimta. Saboda ba na ce Turawa kaɗai suke yi ba, duk oppressors suna nan suna danne talaka har a ƙasashenmu, har a ƙasashenmu. Na san wani mai aiki a gidan wani babba da daɗewa, shi ma kar yanzu a zo a ce mun ina ne, da daɗewa maganar nake yi ta ya kai shekara 30. Yana cikin gidan yana aiki, babban mutum mai girki ne, yana cikin gida baya fita, baya komai, baya da aure, baya da ba albashi, ba komai. Ina zaton zai iya wata 3 bai fito waje ko fiye da haka, yana cikin gida a kulle. Hadimi ne, aiki ne kawai aikinsa. Exactly rayuwan bawa. Haka ya rayu har sai da mutumin ya rasu. Sannan ya sa shi ma mudabbar ne, motar an dubrin. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.